أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallonmu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. A masu neman ƙarin bayani akan abubuwan da muke yi za su tuntuɓe mu a lambar mu ta Najeriya ga ta nan, ko ta WhatsApp, ko kuma a lambar mu ta Nijar. A halin yanzu muna cikin Nijar. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon guje mata, ya warkar da marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, ya aurar da masu son auren mu cikin maza wanda suke son ƙari Allah ya ba su, ya aurar da mata cikin wanda suke son maza Allah ka ba su nagari, amin ya rabbal alamin. Wannan ɗan ice da kuke kallo gaba gare ku ba icen komi ba ne illa icen rumman. Wanda ya san tarihi kuma yake bibiyan al'amuran da suke zuwa su dawo akan abin da ya shafi abincin da manzo Allah sallallahu alaihi ya fi amfani da su kuma yake son su a rayuwa, wanda kuma abinci ne mai daraja wanda a aljanna ma in mun je insha Allahu rabbi akwai wannan abincin a ciki, shine rumman. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam banda zuma, rumman yana ɗaya daga cikin abin da yake so kuma yake yawan amfani da shi. Masu kimiyya na wannan zamanin su kuma suka yi gwaje-gwajen su akan abubuwan da rumman yake yi a jikin ɗan adam, wanda yana da sinadarai masu ɗimbin yawa wanda za mu riƙa kawo muku su sala-sala ɗaya bayan ɗaya insha Allahu. Amma yanzu za mu yi bayani ne umum gaba ɗaya ga duk mutumin da aka san yana fama da rashin lafiya, wadda rashin lafiyar nan an rasa gano ta, musamman za a je asibiti a yi test ko a yi rediyo ko a yi scanning ko a yi a rasa me ke damun shi, kuma gashi a kwance yana jinya, kullum yana jinya. Malaman suka ce a samo ruman, a samu ruwan ɗumi, a dama ruman ɗin, a dama shi kamar yadda kuka gani yanzu an dama shi an tace shi a kofi, a riƙa bashi, ba magana sati ɗaya ko sati biyu ko wata ɗaya, a ci gaba da bashi wannan rumman ɗin. Suka ce duk irin rashin lafiyar da yake fama da ita, duk irin jinyar da yake da ita, an gano ta ko ba a gano ta ba, yana kwance ko yana zaune, in Allah da suka ce zai rabu da wannan rashin lafiya cikin yarda Allah. Wannan shine icen rumman. Na fara muku ne da umum gaba ɗaya, kowace irin lafiya, rashin lafiya ce mutum yake fama da ita, idan ana dama rumman ana matse shi da ruwan ɗumi a ba mara lafiyar, kowace irin cuta ce, suka ce in Allah ya yarda zai tashi gar kuma ya ci gaba da rayuwarsa kamar sauran kowane irin mutum. Saboda haka gashi nan kuma fi sabilillahi a gwada, in an gwada a gaya ma wasu su masu gwada. Kar manta da subscribe da sharing da comment na muna muku fata alkhairi, sai kuma ku biyo mu ku ji sauransu.